To madalla masu sauraron wani shiri mai albarka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu tattauna da wani bazawari kuma mu ji irin kaddararsa ko kuma ganganci. Ga wanda yake so ya shigo wannan shiri kai tsaye kan iya tuntuɓar wannan lambar waya 08165, wato 358751 shine layin da zaka kira mu kai tsaye domin ba da labari. Baby Nice ke tare da ku a madadin abokanan aiki da sauran wato masu sauraro, mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To masu sauraro, kamar yadda aka sani cewa duk wanda ya ziyarci wannan teburi mukan ɗan ji takaitaccen tarihin soyayya, yadda aka fara farko da tsakiya da kuma yadda har aka zo aka tsinci kaddara. Ya aka kuka haɗu da ita wannan baiwar Allah?
Ita wannan baiwar Allah mun haɗu da ita a akwai wata ƙawarta da take sayar da shinkafa da wake a kasuwar mu.
To.
Akwai wani aboki na da yake shi saurayinta ne. To da na raka shi zance unguwarsu sai na ce to ni ma sai ta mun budurwa.
Irin abin nan da ake.
Yawwa. To sai ta ce ga ƙawarta ta bani.
To.
To muka fara zance da ita dai abu kamar wasa sai aka jone.
To.
Har magana har ta zo ta kai da aure. Aka zo aka yi aure, bayan aure da sati 3 sai ta fara cuta.
To.
Cuta ta aljanu.
Subhanallah.
To yau da lafiya gobe ba lafiya, yau da lafiya gobe ba lafiya, har ta kai ta kai cewa ana ta yawon bin magani. Nan mu ne nan garin mu ne nan mu ne nan, har ta zo ta kai cewa dai mun samu wani da ya ce mana shi gaskiya zai gaya mana gaskiya.
To.
Yarinyar nan ba ta da wani aljanu.
Au ba aljanu ba?
Ba aljanu ba ne.
Shi mai ba da magani.
Yau shi mai ba da magani.
To.
Ya ce kawai yarinyar nan a je a zauna da ita me take so.
Ai mata.
A yi mata kawai. Muka ce to, muka dawo muka zauna da ita, wai cin ke me kike so ne? Ta ce ita ba ta da lafiya kaza kaza, sai na ce mata a'a. An ce mu lafiya ki kalau. Me yake damun ki, me kike so? Ta ce ita gaskiya auren nan ita ba ta son shi.
Ta ce.
Ta ce. Na ce ha, to me yasa ba ka son aure? Ta ce ita Aure har da fati.
Kuma ba auren kiyayya ba. Aka yi.
Aka yi da komai, aka sha budiri, aka more, aka
Aka sha budiri. Ai yiriri amarya.
Aka gama komai, sai su ita auren ne ba ta so. Sai na Lokacin mun yi wata 2 da wani abu.
Lokacin watan kuna? To amma lokacin da za a fara neman auren da aka sha soyayya da an yi bincike da komai gidansu?
Gidansu babanta ma malami ne, mutum kirki wallahi. Bai da wata matsala da unguwa da kowa bai, ni kaina bai da matsala da ni.
To.
Kawai dai kawaye ne ta haɗu da su masu zuga ta. Ta yi aure wai tana yarinya karama, ita ga ta bata gama karatunta ba, ta zai ta yi aure kawai ta fito ta ci gaba da karatu.
Eh, ta shana kenan.
Da wato abin da ta zo ci da ka ba ta ke gaya mana kenan. To sai na ce mata to aure an riga an yi shi, kuma aure ba rabuwa.
To. Bata kara ba.
Eh, muta kara ba. Ta ce ta lambaran ba ta yadda ba. To ana nan in ta fita unguwa za ta je ta zauna ba ta da wuri ba. Sai an nemo ta.
An nemo ta kamar ya?
To ta fita tun safe.
To.
Ba ta dawo ba sai ban sallar magariba. Sai mun je gidansu ya ko ta zo na a ci ba ta zo ba.
Ba ta zo ba.
Ina ta tambaye ni ta tambaye gidan yarta mun je ba ta je ba.
Ina take zuwa to?
To ita dai ta san ina take zuwa.
Baka taɓa bibiya inda take zuwa ba?
Sai wata rana ta fita unguwa sai na bi ta.
To.
Da na bi ta ashe wata tafi gidan yatta ne. Da ta je gidan yatta ta sai ni ma sai na je gidan. Sai nake to da yatta daman nan take zuwa, ita ce ita ma dai yau ta zo mata. Sai na ce to ainihin ita tambaye ni unguwa, ita ce mun za ta je gidansu ko ana suna ko ana biki, sai a ce mun ba can ta je ba. Na rasa ina take zuwa. Sai ta ce mun to sai dai addu'a a koma dai a ci gaba da addu'a ko aljanna nata ne suke yawo da ita.
Suke yawo da ita.
Eh, sai na ce kai ni fa an ce mun ba wani aljanu. Shikenan ana nan da daɗi ba daɗi, idan na yi tafiya kafin dawo akwai mai kanti da take karɓan kaya.
To.
Ashe ita ba ta karɓan komai sai gesha.
Tana tafi a kifi.
Kifi Na gwangwani shi kawai shi kawai take ci.
Kifin gwangwani. Na gane.
Abincin ma ba ta rafawa kwata kwata totally, ita dai wannan gesha da biredi shine abincinta.
Shi za ta ci.
Shi za ta ci kafin je in dawo ta tara mun bashi.
To.
In na dawo in ta faɗa dai haka zan ɗauka in biya. To wata rana dai da abu da ya ishe ta sai ta ba almajirin ta wuƙa ya je iwaso mata.
Ya wasu?
Eh, ya je iwaso mata wuƙa.
To.
To shi inda almajirin yake faɗa shi dai uwar ɗakinsa ta ba shi washin wuƙa.
Ya je kuma ya waso ya kawo mata, ta zo ta ajiye.
Dashewa ta yi koya ta amfanin gida? Ka san wani lokacin wukar gida da ake amfani da ita takan ɗan iya ana amfani sai kaga abin yaƙi, amma yan dabarun da ake yi mata wani lokaci sai kaga an za a iya wasa ta a gida ma dan wani guri haka mai kurji kurji akan iya wannan.
Washi ta bare je kasuwa.
Haka
Je ya waso mata ika mata dan ta kaifi sosai. Ya kawo mata ya ajiye, sai ta ajiye. Shi sai tafiya, ni kuma na dawo da daddare, na gama cin abinci na kwanta ina bacci. Wajen misalin ɗaya ta gota kawai sai ji ne ta tuntuɓe da bakin gado.
Ta tuntuɓe.
Ta yi tuntuɓe da bakin gado.
Eh, za ta
Ashe da ta taho ta to da wukan ne musamman ta caka min.
To.
Sai Allah ya sa sai ta yi tuntuɓe.
Sai ta faɗi.
Sai ta faɗi. To da ta faɗi sai ta faɗi a bakin gado, sai gadon sai ɗan yi ƙara haka. Sai na farka, ina farka sai na ga ta to kana da wuƙa. Tana dan sai na tafke wukar, tana danna daidai cikina ne kuma ina taso da ita.
Allah.
Allah kuwa. Kawai sai na samu na bige ta.
Ka taso da bata yanke ka?
Yau bata yanke ni ba. Da na bige ta ta faɗi sai na ɗaukar, sai nake gani washe mafarki nake yi ne Ko kuma gaske ne.
ko kuma gaske. Eh.
Sai na tabbatar da cewa lalle wannan gaske ne. To da ta taso za a yi faɗa kuma wai. Ita lalle dole sai ta kwaci wannan wuka a hannuna ta saka mun.
Tana da girma da ta iya kwato?
Ba ta da wani girma. Shine na same ta na kwakwaɗe ta, na tashi na canja ɗaki. Na je na rufe kaina na kwanta.
Ka tafi da wuka.
Da wuka. Washe gari kafin tashi ta shirya ta gudu. Ina tashi da safe na je na yi sallah na dawo sai na tarar ba ta gidan. Ha, sai nake mamaki to ina ta tafi. Da gari ya waye ina jimamin abin sai ga abokaina sun zo za mu fita kasuwa. Na ce ayo ba fita kasuwa.
Yau ba kasuwa.
Yau ba kasuwa.
To fa.
Kun ji kun ji kun ji kun ji kun ji ga abin da yake faruwa. Sai ka ce to abin da za a yi, sai na ba su labari. Sai ka ce to abin da za a yi a tafi gidan iyayenta. Muka je gidan iyayenta bata zo ba. Sai muka gaya babanta kaji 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 ga abin da aka dama ita baba ta bata gidan. Sai baban ya shiru.
Abin ya bashi mamaki.
Abin ya bashi mamaki. Sai ce man to Allah dan Allah da annabi mu dawo ni haƙuri. Ya san za ta zo gida. To bayan ta zo gida ya suka dai kwana biyu dai wajen sati su ba su zo sun ce kaza ba, ni ma kuma ban je ba. Washe gari bayan kwana 11 sai ga ta zo. Ita ta zo ne ba ta takardarta.
Ina ta je amma?
Na?
Ba ta gaya maka inda ta je ba?
Ashe wai gidansu din ta koma. Sai ga ta zo wayan ba ta takardarta. Na ce to takardar take nan mace eh, na ce to gashi nan na miki saki biyu. Dan ma ba ki wani ma a saki uku shi sa, amma ga saki biyu nan. Ta karɓi takardarta ta yi tafiyarta. Bacin mun rabu da ita bayan shekara guda. Da rawuwa kwata-kwata ma ni ba ma tare ma kwata-kwata shekara guda. Ina kasuwa a zaune sai ga 'yan sanda sun zo min da fararen kaya. Ni ne wani? Na ce eh ni ne. Da Allah muna son ganin ka. Na ce me faru? Suka ce eh ka san wace? Na ce eh na san ta. To ta kawo ƙararka. Na ce to mu je. Muna zuwa sai na ganta a zaune. Sai aka ce mun ka san wannan? Na ce eh na san ta. Wace ce ta? Na ce tsohon matata ce. Aka ce to kayi mata ciki ta aihu ga 'yar nan. Kuma ta ka ƙararka ka ƙi karɓi yarka. Na ce to ni ɗin aka ce eh.
Kuma lokacin da ta baro gidanka ba zancen ciki da.
To sai bar shekara ɗaya.
Eh, ta baro gidanka.
Eh, bayan shekara ɗaya katsam kuma sai ga yarinya.
Amma sanda ta baro gidan naka kun tabbatar cewa ba ta da ciki ko wani
Ba ta da komai kwata-kwata ba ta ni kwata-kwata ma lokacin da muka rabu da ita mana jin kwanan ta biyu don ka.
Kuka rabu.
Eh, to.
Kuma babu wani abu da ya gifta.
Ba wani abu da ya gifta ba komai. Shikenan sai na ce to ni wannan ya ba ta bace. Ita wannan DPO sai ta ce min a lambarin ya ta wuce.
Eh.
Wai ai muna kama da yarinyar.
Kuna kama.
Eh, da yake muna kama da uwar yar.
Kuna kama da uwar yar?
Eh.
To ƴar uwar ku ce kenan.
Ba kawai aure ne ya haɗa kamanni.
Eh, kuma kai da kanka san kuna kama da
Kuma ni da kaina na san muna kama da ita.
Baka san ta ba.
Ba san ta ba.
Ba dangin ka ba.
Ba dangin iya ba na baba, kawai Allah ne ya haɗa zaman aure ko masu kama ɗaya.
Eh, sai kuma kuka kama ɗaya.
To kuma
amma akwai mutane da suka taɓa cewa kuna kama?
Ai ko a hoto ma da muka buga kalanda.
To.
Sai a ce wannan amma ya family ka ce wallahi ba family na bace.
Eh, saboda kama.
Kawai ba mu da wata dangantaka.
Ita ma ta san kuna kama?
Ita ma ta sani.
Kai ma ka sani.
Ni ma na sani. Kuma ya ta abi mai kama da ita.
To kaga dole a ce kuna kama.
To kin kuma dole a ce muna kama da yarinya.
Eh, sai ma ka yadda kuna kama ke.
To sai ma kuwa.
Yar.
To sai ma kuwa ai ina kallon yar.
To.
Sai na kalli uwar.
To.
Sai na ce wannan kamar sai da uwarta.
Eh, kamar ku kenan.
Yawwa, sai ta dibo wannan sai ta ce ai kai baka gani yan ne ai kamar ku ɗaya.
Ita ko ta ce kamar ku ɗaya.
Eh, sai na ce ah to dan kamar mu ɗaya ai ba lalle ba ne i kasance ni ne ubanta.
To.
Sai ta ce ya zan zo mata da wannan maganar. A tashi a je a kama ni a kulle.
A sa ka asal.
Yau a sani asal. To daman lokacin da za a tawo da ni da kasuwa, bayan sun gaya musu yan sanda ne, to sai na je shago sai na faɗa ce to waɗannan yan sanda ne sun zo za su tafi da ni waje kaza. Ana haka sai gashi an biyo bayana. To ashe kafin lokacin ita kuma ta tafi, kuma ran Juma'a ne. Sai aka ce ai ba za a ba da beli ba sai ran Asabar.
Washe gari.
A'a, sai ran Monday.
Sai ka kwana biyu.
Sai na kwana biyu. To nan dai aka ta shige da fice, aka ta shige da fice dai aka samu aka ba da beli na akan cewa mu da ranar Monday. Muka dawo ranar Monday, sai aka ce to abin da ya fi tun da ni na ƙi yadda akan ya tace, to a tafi wajen karewa mata yanci. Muka tafi wajen kare Yawwa, muka je can ta shigar da ƙara, aka gaito ni na zo.
Human right.
Aka karanta min duk abin da ta faɗa, na ce ba haka ba ne.
Me ta ce?
‘Yata ce bayan mun rabu na je na mata kaza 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 kaza.
Au, sai bayan an rabu ma faɗa magana sai ba ma a gidan aure ba.
Eh yawwa, eh, sai bayan an rabu ne ma. To abin da ta faɗa a police station daban, abin da ta faɗa a nan daban. To sai na ce to a ɗauko statement ɗinta da ta yi a police station. A zo a ɗauko wannan a haɗa a gani shin daidai ta faɗa. Aka je police station, aka je aka duba aka ba ɗaya ba ne. To sai su sai suka ce to abin da za a yi tunda da 'yan sanda a ciki, a je asibiti a ɗau jini. Shikenan muka tafi da ɗan sanda da ita da jaririya da masu karewa mata 'yanci.
Eh.
Aka tafi aka ɗauki jini. Ana ɗaukan jini, jini sai kasance duka baƙi ne da nawan da na ƴar da na uwar.
Eh. Eh.
Sai shi ɗan sanda sai ce to ka gani ko tun a nan ma a wajen zuƙan jini jini ya kama da naka.
Eh. To auna auna ake ba wannan kala ake ba.
Yawwa, to sai ce mun to saboda haka ko ka yadda cewa wannan ƴarka ce tun makan aje a gwada ko ka yadda
Eh. Eh. Kawai kai tun daga nan tun da yayi kala iri ɗaya.
Yawa, eh, kawai ne da kawai sai na ce masa a lamba lamba zan yadda ba. Muka dinga buga tun a nan. To sai aka ce min washe gari za a neme ni. To washe gari na ji shiru. A to ko sun gwada jinin ne sun ga ba iri ɗaya ba ne?
To.
Ba su neme ni ba.
Ba a neme ka.
Ba a neme ni ba. Can sai ji ne an ce mun in zo za mu je gidan wani mai riƙe da
Madafa iko.
na gargajiya ba.
To eh.
Yawa, to muka je wajensa, gobe za mu je fada.
To.
To shikenan muka je fada. Ni ban san ma ba zuwa da fada ba hula ba.
Ka tafi ba.
Eh, na je fada, sarki ya fito, aka ce tashi dan talakawa ka je ka sa hula. Na fito na zo na sa hula na koma.
Eh.
Aka karanta wa sarki gashi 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 gashi, sai ce to ai tunda wannan abu har yana hannun yan sanda, ai sai a koma hannun yan sanda sai su ci gaba da bincike. Tunda abu dai ake bincike a kai, to ai sai a koma. To bacin mun dawo sai ana ta cece kuce, ana ta abin, ana ta cece kuce, ana ta kai da kawowa.
Eh, ana ta kai da kawowa.
Sai babanta sai kira wani sai ce mun yarinyar nan ta ci amanaka. Na ce me ya faru baba? Sai ya ce ai na yi wata mutuwa kaɗan abin ɗan da muke baya kaɗan.
Eh, wai adan tafiya ce.
Yawwa.
Wai waya mu ne.
Yawwa, dalilin da ya sa ma har 'yan sanda suka shigo.
Mm.
Ashe da ta afi 'yar sai su je ta jefar a bola.
To. A ina ta haihu ɗin?
A gidansu da ta aihu.
A gidan nasu.
Yawa, sai ta fita ba a sani sai ta je ta yadda 'yar a bola.
A bola. To.
Wani shi kuma sai ya tsinta 'yar.
To.
Shi kuma shekararsa 7 bai aihu ba.
To.
Sai je kawai mai unguwar unguwar.
Ta.
Mai unguwar kuma shi kuma sai ya bashi ya.
Yace ya riƙe.
Ya ce ya riƙe.
Ta.
Bayan kuma ta dawo gida sai aka ce na ya, aka takura ta ce ta yar, aka koma neman ya ba ga ya ba.
Waye takura ta?
Iyayenta.
To.
Aka koma ba ga ya, bayan kwana biyu ashe ya tana hannun wannan, shi kuma mai unguwa ya bashi kyauta.
An fara kyauta ya.
Eh, to nan fa aka zo aka dinga bibiya aka samo shi, shi kuma da aka samo sa, shi kuma sai ya zo yake nema na.
Mm.
Wai da Allah da annabin karɓi wannan ƴa in ce na yarda in bashi, shi yana so. Shi ya riga ya sai ragon suna.
To. Eh.
Ya sai kayan suna, ya sai komai, ya masa wa ƴa suna.
Eh.
Kawai shi ya samu ƴa.
Eh, kawai ka yi haƙuri ka karɓa ka ce taka ce a baka bashi shi.
Ni kawai ai har Palestine ma ya biyo ni akan cewa dala da annabi in karɓa ni tun a wajen a yi rubutu a yi yarjejeniya ya bani ya.
To. Ka bashi.
Eh, sai na ce to ya za in karɓi da ba ta ba ne kyauta da ita?
Gaskiya.
Ai ba zai yi ba ai.
Ba zai yiwu ba.
Sai dai kai ka je ka samu uwar ƴar ka ce ta baka kai kana so tunda ita ba ta so.
Mm.
To haka dai shi ma dai nan ya haƙura da ƴa ya ba uwar ƴaƴarta.
Mm. Ina ba ragon fa?
A to zuwa zai je yanka da shi da matarsa ko?
A kwashi taushe.
A kwashar abin nan taushe.
Eh.
To bayan nan babanta sai ya kirawo ni. Babanta da ya kirawo ni sai ya ce min wannan yarinya fa ta ci amana ka. Sai ce me faru ba? Sai ya ce min ai an gano mun da yi mata cikin nan.
To.
An gode shi. Ashe wai shi fulanin suka hada da ita Tunda ni tsohon mijinta ne, ai ya kamata ta ce ni ne.
Mm.
Idan ta ce ni ne, kuma zan haƙura in zo in ce to a zo a gyara aure. A dawo ko don wannan abun.
Mm. Wannan abu.
Yawwa, wannan shine labari na.
Mm.
Amma ya kamata su maza su dinga la'akari da irin matan da za su dinga aura.
To.
Ke sana baki labari dama na ce miki ta yi aljanu.
Mm.
To a wannan aljanun da ta yi na sha wahala ba ta wasa ba.
To.
Haka kawai ma sai ta kwaɗa mu mari.
Mari?
Mari, pow! Sai ta tuntsire da dariya sai ta ce wai su suka sa ta wata mari. Ni kuma ni kuma ina kallon kaman gaske ne.
Ka ce ka sha mari. Tana cikin rashin lafiya.
Eh, ashe duk ashe kawai duk wani tubguni nasu na mata.
Sai ka shanye ka haɗe. Mm.
Ko kuma haka kawai ina bacci kawai sai in ji an same ni an kwaɗa min abu.
A jikinka.
Kawai ko kuma an ɗauko Samira an samu kaina an buga min pau!
Eh, sai Eh.
Da akwai lokacin da ta mare ni ma tabbas sai ka da na kife.
Kake ne?
Wallahi kawai ban shan maci ko sai jini ta mun pau!
Eh, amma da aka buga maka Samira nan baka ziyarci asibiti ba ko ta dan
A ai gun sai i kumbura.
To.
Bayan na in na fito kasuwa sai ce mun kalau in ce wallahi kalau nan ko ba san duka na sha ba a gida.
Mm. A gida.
Duk inda muke zuwa ta dinga hauka inda ka san wata mahaukaciya a cikin gidan nan.
Eh, ashe so take a ramu.
Ashe ko idan ma aka bata abinci ta yi sai ta kwaɓa shinkafa da ƙasa sai ta ce wannan shine irin abincin su.
Mm.
Dole na daina cin abincin gidan gabaki ɗaya na yi tawaye da cin abincin gidan saboda ko me za ta yi ba za ta yi shi na daidai da mutane ba.
Mm. Mm.
Ko sai dai ta ce wai ga irin abincin da suke so su ga da suke so kai hatta kwanciya ita ko inda take kwanciya akan gado ba na daidai da mutane ba.
Mm. Mm.
Idan ka sa nan ita kuma sai ta yi nan. Sai ce wai a nan gun aka ce ta kwanta.
To,
Kwata kwata fa ita wanka ma sai mata ma daina yi ma. Wai an ce in ta yi wanka za a zane ta.
take faɗi.
Eh, to sali fa ta ma daina wata ma'amala ta mutane kawai ita aljana ce kawai.
Mm, ba kitso ba wa.
Ba to ma wake batun wani ba a wanka ma ban tana wani abun nan. Kitso ai kwata kwata ta bijire ashe duk wani abun planning ne ƙarya ce kawai ba wasu aljanu kawai so take ta fita.
Mm. Mm, kuma lokacin da ka zauna da ita kuka yi ƙuran a da ta nuna ba ta saka ka gane duk wannan abun.
Mm. Ai gaba ɗaya da bakinta ma take faɗa take cewa ita wallahi lafiya lau take saboda akwai wata ƴa ta ƴa ce a wajena tana zuwa gunta suna shiri.
Mm. Eh. Mm. To.
Wallahi sai ta ce mata ita fa ba abin da ke damunta. Ita kuma wai tana jin tsoro ta gaya mu.
Ba taɓa gaya ma ba.
Ba taɓa gaya mu ba sai da abin suka faru komai wani abin ya zo ya kwaɓe sannan ta gaya mu ai in ta je wajen wace ai ce mata ke wallahi lafiyar ta kalau ba abin da yake damunta.
Wato kai in zaka fita ko kana gidan sai ta rikiɗe.
Ai gaba ɗaya ma in ta samu lokaci na ma yayi na dawowa to ta rikice.
Amma kai baka taɓa fahimta komai ba?
To ai ba sai da za a yi ma ni in fahimta to ai saboda ta riga ta shigo da aljanu kuma kaga su aljanu su aljanu ba ta yadda ba ba sa zuwa.
Mm. Ba sa zuwa. To amma daga wani lokaci ta fara shigowa da su?
Ai daga bayan wannan sati biyun da na gaya miki zuwa sati 3 daga wannan lokacin ta fara zuwa da su.
To.
Shi ƙawayenta ne suke zuga ta ba wani abu ba ne.
Eh, amma ya shiga sa ƙawaye ne.
To ai saboda yadda aka nasa ƙawayenta ne lokacin da muka je wajen wannan masu karewa menene mata yanci akwai wani abokina da muka tafi da shi.
Mm. Mata. Mm. To.
Idan na shiga muna magana da su ita kuma sai ta kirawo shi sai ta ce masa ka san Allah wallahi ba shi mun ba.
Mm. Aha ba da.
Wallahi sai ce masa ba shi mun ba kuma wallahi wasu kawaye na ne suka ce mun ne kaza ne kaza ne kaza za mu dawo za a jo ni za a cigaba da rayuwa irin wacce ake yi da ni na je na aure na da wuri.
Mm.
To kuma shi idan ya je su suka sani ta su sayi mata su suka sani kuma shi idan na dawo sai ce mun kaji kaji abin da ce to muna da hujjar da za mu ce ga abin da ta ce ne
Wata rayuwa ake yi da? Mm. Amma bai taɓa yin rikodin ba ko wani abu.
bai taɓa rikodin ba. To kin ga ai ba mu da hujjar da za mu ce wai ko gashi ga abin da ce ga abin da ce babu.
Yanzu kai dai kana nufin cewa yanzu misali mata da suke ikirarin cewa irin waɗannan abin suna faruwa, wato a tsananta bincike dai. Ba za ka ce babu ba, amma dai irin wani abin kai kaga irin kissa ko wani abu ta wannan abin shi sa kake faɗa irin wannan kenan.
A sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Mm.
Idan ni wannan abin da ya faru da ni na tsorata akan mata masu aljanu. Saboda wani lokacin zaka ga gaskiya ne wani lokacin kuma ba gaskiya ba ne.
Mm.
Amma wani lokacin mata na da sharri akan aljanu gaskiya.
Mm, su kala masa.
Su kawai aljani na zaman sa lafiya lau su ce wai aljani ne. To ni akwai bincike sosai akan wannan abu.
Mm.
Gaskiya fi sabilillahi. To dai a shawarar da nake ba mutane a tsananta bincike. Idan mace ba ta son ka kar ka dage ka ce sai ka yi.
Mm. To ai kai mun ga auren soyayya ne.
To ai auren soyayya kin san ai zuga ya shigo.
To.
Kin gane su kuma mata abu kalilan ne wata kawa za ta zo ta zuga ta sai ta ɗauka.
Mm. Mm. Mm.
Kuma sai bayan ta zo ta yi ta dinga da ta sani.
Na dama.
Kuma wallahi kin ga har baba ta kira na take har gidanta ta ce mun na yi haƙuri.
Mm.
Zance ne na ƴaƴan yanzu yara ne, sai haƙuri. Na yi haƙuri.
Amma iyayen su sun gane aljanun ƙarya ne ko sai da ka faɗa?
Ai su iyayen su ma ba su gane, ai su ma sai kawo min taimako suke yi kala kala.
Kuma tana shan taimako?
Idan na ce ga taimako na kawo, idan na gaya wa wacce take zaune da ita, na ce gashi nan ga taimako a bata kaza kaza, sai ce a bata. A shin aka bata bata sha, almajirin ta take ba ita ya zubar.
Shi almajirin bai gaya ma?
Shi kwata kwata sai da wannan abin ya faru shi ma yake fito da duk abin da ya sani.
Ya ce a shi ake ba.
Yace shi ake ba, ije ito na ƙasa, idan tofi ne i zubar, idan rubutu ne i zuba i binne, shikenan. Sai aka za ta ce ta sha.
Kuma kuɗi kake ba da karɓo?
Ba kuɗi hajiya, ai ba ƙarfin wahala na sha ba. Na je garuruwa da yawa wallahi neman Wallahi akan neman mata magani.
Akan neman magani.
Ni har a nan ma na saba ma da malamai iri iri. Kala kala.
A cikin hakan ne ka gaba da wanda ya ce maka dabba hakan take?
A cikin hakan ne ai na gamu da wani ice mun in jin ture ta, da na ture ita, ya kalle ta ce wallahi wannan ba ta da aljanna.
Bai kalle ta.
Wallahi ce ba ta da aljanna. Ce kawai mu koma gida mu zauna mu tambaye ta me take so. Ai da kana nema wajen yawon neman maganin na ƙara ci gaba da na haɗu da wata.
A yawon neman magani.
Eh.
Kai ta sha can kenan.
Eh.
To masu sauraron mu, ina ga iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan da wannan bazawari, sai in ce bazawarin mai aljanu. Kuma wato ga waɗanda suke so su shigo wannan shiri domin ba da gudunmawarsu ta ɓangaren ba da labarin su domin ya zama darasi ga rayuwar mu baki ɗaya, sa iya kiran mu akan lambar waya wato 081 kenan 65358751. Baby Nice nake cewa ma'asala.